أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a inda za mu yi karatu a cikin haruffa na wato a huruf hija'iyya, wato koyon kiran babbaku. A darasin da ya gabata mun karanta abubuwan da suka shahi maddi na alfun da maddi na ya'un, da kuma yau muna harafi na maddi na wawun. Dama muka ce haruffa guda uku ne na maddi: alfun, ya'un, wawun. Harafi na farko shine wato alfun maddi, tana tare da harafi na fataha. Ya'un maddi tana tare da harafi na kasara. Wawun maddi tana tare da harafi na damma. To wannan shine abin da za mu karanta a yau. Sai ka ce alfun damma u bil maddi u. Kenan wannan shi ake ja, shine maddi. Gashi nan harafin da bai da wasali saman shi, saboda zai shiga tare da wannan a ce ta bayan shi, zai bi a wagga hamza ke zai bi ta sai su tare. In ka ce a alfun damma u, sai ka ja wannan ka haɗa shi da ita, sai zama u, sai ya bi wannan a hamza ke u. Kenan a madadin ka ce u, sai ka ce u, ka ja shi kaɗan. Kenan alfun damma u bil maddi u, ba'un damma bu bil maddi bu, ta'un damma tu bil maddi tu, sa'un damma su bil maddi su, jimun damma ju bil maddi ju, ha'un damma hu bil maddi hu, kha'un damma khu bil maddi khu, dalun damma du bil maddi du, zalun damma zu bil maddi zu, ra'un damma ru bil maddi ru, zayun damma zu bil maddi zu, sinun damma su bil maddi su, shinun damma shu bil maddi shu, sadun damma su bil maddi su. Yani huna shinun damma shu bil maddi shu, sadun damma su bil maddi su, dadun damma du bil maddi du, ta'un damma tu bil maddi tu, za'un damma zu bil maddi zu, ainun damma u bil maddi u, ghainun damma gu bil maddi gu, fa'un damma fu bil maddi fu, qafun damma qu bil maddi qu, kafun damma ku bil maddi ku, lamun damma lu bil maddi lu, mimun damma mu bil maddi mu, nunun damma nu bil maddi nu, wawun damma wu bil maddi wu, ha'un damma hu bil maddi hu, ya'un damma yu bil maddi yu. Kenan wannan shine wato maddi na wawun. Sai ka ce u, bu, tu, su, ju, hu, khu, du, zu, ru, zu, su, shu, su, du, tu, zu, u, gu, fu, ku, ku, lu, mu, nu, wu, hu, yu. Haka za ka yi ta jan shi. Kenan yanzu idan wannan alfun tana ita ɗaya ba ta da harfin maddi, sai ka ce mata u, alfun damma u. Amma idan aka haɗa ta da wannan sai ta tashi daga u ta zamo u. Kaga u, sai ka haɗa wannan da wannan, kaga ba ta da wasali ai, tana haka ba ta da komi, sai a haɗa ta da wannan da yake da wasali na damma sai ya zama u. Kaga sai za an ja shi. Yawwa, nan ma sai ka ce bu, nan tu, su, ju, hu, har zuwa ƙarshe. To bari mu diba misalai a nan ƙasa, wato misali da zai kawo mana akan wannan haruffa na damma kin. Yanzu misali gashi nan, za ka zo sai ka ce alfun fataha a, ba'un damma bu bil maddi bu, hamza damma u, abu u. Kaga nan ka jawo ga wawun, abu u, kaga abu u. Alfun fataha a, ta'un damma tu bil maddi tu, ba'un damma bu, sai ka ce atubu. Kaga ta'un ka ja ta tare da wawun, atubu, atubu. Alfun fataha a, jimun damma ju bil maddi ju, dalun damma du, ajudu, ajudu. Alfun fataha a, ainun damma u bil maddi u, dalun damma du, a'udu. Alfun fataha a, ra'un damma ru bil maddi ru, mimun damma mu, arumu. Duka inda wannan wawu wadda ba ta da wasali ana janta ne. Kaga arumu.
Asumu, aqumu, afuzu, a'umu, alumu, haka dai. Yasumu, yathubu, yaju'u, yaqudu, ya'uqu, yadumu, yaruqu, yazuru, yafuqu, yakhunu, haka dai za ka yi ta yin shi kana jan harafi na wawun. Kenan wannan shine misali akan wato haruffa wanda suke na damma, ko mu ce wasali na damma. Wannan shine ƙarshen darasin.